Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamnan ya gudanar da kansa ko kuma wasu daga cikin mukarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin kai balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar Zamfaran don kalato muku idan ababen da ke wakana a can, musamman ta haujin aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sautin akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To madalla. A wannan makon shirin zai soma ne da taron Majalisar Zartarwa ta jihar Zamfara wanda ya gudana a ranar Litinin ɗin da ta gabata, wanda kuma aka kwashe dogon lokaci ana tattaunawa game da batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban jihar Zamfara. To bayan kammala taron dai ne wakilan fadar gwamnatin jihar Zamfara suka tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jiha, Honorable Manir Haidara Kaura, inda ya yi muna bayani game da wasu daga cikin muhimman matsayoyin da ita majalisar zartawan ta cimma a lokacin wannan taro. Mai girma kwamishinan dai ya yi wannan bayani ne cikin harshen Turanci, inda babban mataimaki na musamman ga gwamna kan kafafen yaɗa labarai da sadarwa, Mustapha Jafaru Kaura, ya yi fassarar wannan jawabi cikin harshen Hausa.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana yan jarida, muna farin cikin saduwa da ku daidai wannan lokaci da kuma sanar da ku irin matsaya wanda aka cimma dangane da ayyukan ci gaba na gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare da take yi. Wannan shi ya haifar da a kusan kowane sati a Litinin irin wannan ana zaunawa domin a tattaunawa. Majalisa ta zartaswa ta jiha ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal da kwamishinoni guda 18 sun kan zauna domin tattaunawa da kuma fitar da waɗansu matsaya da aminta bisa ga wasu ayyuka waɗanda za a yi domin ci gaban jihar Zamfara da kuma cicciɓo jihar daga halin ni'asun da take ciki zuwa wani yanayi na tudun mun tsira. To ala ayyi halin, ko a wannan sati, a wannan rana ta Litinin 19 ga watan 18 ga watan Satumba a hijira ta a shekara 2023, a wannan majalisa ta zartaswa ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal ta zauna tare da mataimakin shi, kuma a ma'aikatar ayyuka sun kawo waɗansu bayanai waɗanda mafi akasari dukansu ayyuka hanyoyi ne waɗanda da su ne aka zauna aka tattauna kuma aka cimma matsaya kuma aka aminta bisa ga manufa cewa za a gudanar da waɗannan ayyuka, waɗanda mafi akasarin duk ayyukan nan da aka aminta da a ci gaba da su ba wannan gwamnati mai ci yanzu ta assasa su ba. Tsoffin ayyuka ne waɗanda bisa gare su aka ga muhimmancin cewa a ci gaba da su, don in aka bar su ma watakilan akwai kuɗaɗe waɗanda ya zan da cewa an bayar gwamnatin da ta gabata. So kwanda a ci gaba da ayyukan, a gano matsayinsu, a yi su domin su amfani 'yan jiha. Wannan shi yasa a wannan gwamnati ta yarda da cewa a halin da ake ciki, kwangiloli waɗanda aka bayar ga gwamnatin da ta gabata na gyare-gyaren hanyoyi waɗanda suka tashi daga gadar Zauma zuwa Ɗaki Takwas har ya haɗa da Gumi, wanda ya zama da cewa yammacin jihar Zamfara ne, kuma ya yi iyaka, hanya ce wadda ta yi iyaka tsakanin jihar Zamfara da jihar Kebbi.
To, Majalisar Zartaswa ta jihar Zamfara ta aminta da a ci gaba da aikin wannan hanya. A ƙari bisa ga haka shine akwai a hanyar Gurusu zuwa Nasarawa da Mallamawa a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum. Wannan bata yi iyaka da ko'ina ba, zahirin ta hanya ce wadda take ta jiha, kuma cikin ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum da waɗannan garuruwa suke, ita ma an yadda domin a ci gaba da ainihin aikinta. A haka kuma majalisar zartaswar ta yau ta dubi yiwuwa da kuma aminta da wasu ayyuka waɗanda suke cikin aikin da gwamnati mai ci yanzu ke yi na sha'anin zamanantar da birane, wanda ake ce ma Urban Renewal Roads Projects ɗin nan da shi mai daraja gwamna ya ƙaddamar da kanshi, wanda na san dukan ku kun halarci sadda aka fara ƙaddamar da waɗannan ayyuka a gidan Sambo da ke nan Gusau, domin ƙayata birnin Gusau ta hanyar sama mashi tituna irin na zamani. To, cikin zaman da aka yi yau, insha Allahu an yarda da a ƙara waɗansu ayyuka waɗanda can da ba su ciki. Dama irin wannan aiki ana yi ne ana ƙara buɗawa, ana ganin buƙatar shigowar waɗansu wurare, tunda kuna gani da cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, tituna kamar zaka lahira. So irin wannan abubuwa dole sai an inganta su, an tabbatar da cewa Gusau ta zama zamani, ta tashi daga glorified local government setting kamar yadda su Turawa ke faɗa. Wannan shi yasa aka ba da dama domin a ƙara inganta ayyuka wanda suka taso a tsohuwar kasuwa ta Gusau. Ina ba ku bayanin cewa daga ɓangaren gidan Sule Zurmi har abin da ya tausa ya shiga wajen inda ake ce ma Ɗan Turai, masallacin Ɗan Turai, kuma ya bi ya faɗa Nasiha Pharmacy. Duk kowa ya san Nasiha Pharmacy, wanda ya zagayo, wadda ka san ita ake ce ma Bakura Road ko? Eh, masallacin Ɗan Larai. Ok, masallacin Ɗan Larai. Ina jin ai an san hanyar. To, kaga kowa ya san da irin yadda hanyar nan ta lalace. To, yanzu an yarda da cewa za a yi wannan aiki. Ƙari da haka shine akwai aikin gada biyu Lalan zuwa Government House. Shi ma wannan hanya ai kun san ta ko? To, ita ma an bayar da tsarin aikin cewa ita ma a inganta ta. Wani abun ban sha'awa a cikin zaman da aka yi na yau shine tsohon aikin nan wanda ya ɗauki hankalin gwamnatoci da suka gabata da yawa. An yi ta alƙawuran yin ayyukan nan, har kwangilolin ayyukan nan an bayar a baya, amma dai zaka ji shiru kamar an shuka dusa. Yau alhamdulillahi gwamnatin Dr. Dauda Lawal ta yarda ta kuma aminta cewa a dawo da ci gaban aikin nan wanda ya tashi daga Gusau zuwa Ɗan Sadau. Ina ba ku labarin kamar wannan roundabout ta Gusau Hotel, daga nan roundabout ɗin Gusau Hotel wanda zai ɗauka har ya je cikin garin Ɗan Sadau, wanda ya wajen kusan kilomita 100 ne da kusan 38. To, gwamnati ta yarda, wanda in kowa zo zai ga an fara aikin, amma dai aikin ya zama bashino, an ɗan fara an bari. To, gwamnatin Dr. Dauda Lawal a yau ta aminta da a ci gaba da shi wannan aiki na gyaran hanyar Gusau zuwa Ɗan Sadau, da kuma sake inganta ta ta koma hanya ta zamani. So waɗannan suna kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna a yau, aka kuma aminta aka yarda da su bisa ga manufa, waɗanda mafi akasari duka ayyukan nan ayyukan hanyoyi ne kamar yadda kuka ji, akwai na cikin garin Gusau, akwai kuma wadda za a yi daga nan kuma ta wuce har cikin garin Ɗan Sadau. Wannan shine abubuwan da aka tattauna a kai kuma aka yarda bisa ga manufa, kuma shine aka ga ya dace domin a shaida ma 'yan jaridu 'yan uwana cewa ga matsayar da gwamnatin jihar Zamfara ta tattauna a taron da ta yi na majalisar zartaswa na yau. Wassalamu alaikum.
To fatar mu Allah ya bada ikon aiwatar da waɗannan kyawun tsare-tsare da majalisar zartawan ta jiha ta cimma. To har yanzu dai muna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a makon da ya shige ne wata ƙaƙƙarfar tawaga daga hukumar bunƙasa cigaban ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNDP, ta kai ziyara a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda kuma wasu muhimman jami'an gwamnatin jihar Zamfaran ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, Honorable Muktar Muhammad Lugga, suka tarbe su a madadin Gwamna Dauda Lawal.
Tawagar cigaban ƙasashen ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNDP, ta dai zo jihar Zamfara ne don gudanar da wata ziyarar aiki ta makonni 2. Tawagar dai ta samu gagarumin tarbo daga Manyan jami'an gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata a fadar gwamnati a madadin Gwamna Dauda Lawal. A lokacin wannan haɗuwa dai an tattauna muhimman batutuwa daban-daban da suka shafi musabbabin matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara, kuma gudunmuwar da hukumar ke ƙoƙarin bayarwa ga mutanen da lamarin ya rutsa da su, kazalika da faɗi tashin gano bakin zaren warware wannan matsala.
Wannan wato visit da muka yi, visit ne wanda muke so mu wato faɗaɗa intervention da muke yi wanda ake kira Prevention Facility Project, wanda muka yi launching ɗin shi a Abuja on the 3rd of July. So mun zo ne saboda Zamfara State Government partners namu ne na wannan intervention da muke so mu yi, saboda mu zauna da su mu san ta wani ɓangare ya kamata mu haɗa gwiwa saboda mu kawo ƙarshen harkar rashin tsaro da kuma mutane da harkar rashin tsaron ne ya shafe su, yadda za mu tallafa musu su dawo da harkan wato sana'o'insu, da kuma wanda suka rasa gidaje mu san yadda za mu taimaka musu ta yadda za su wato su samu zaman kansu. To wannan yana cikin abubuwan da ya sa muka zo muka zauna da gwamnatin Zamfara saboda mu san yadda za mu collaborating, mu pushing aikin mu gaba.
Ya za ka bayyana wannan tattaunawa da kuka yi?
A wannan tattaunawan gaskiya tattaunawa ne wanda gaskiya mun samu full haɗin kai daga wajen Zamfara State Government. Sun ba mu duk wato support da muke nema duka sun ba mu, kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba za ku fara ganin wato achievement ko kuma zan ce progress na wannan meeting da muka zo muka yi da su.
Shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Muktar Muhammad Lugga, ya ce gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ta duƙufa ga lalubo bakin zaren warware wannan matsala ta ɓangarora daban-daban. Ya jaddada cewar gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal na ƙawance da hukumomin da lamarin ya shafa ta kowane hauji don aza kyakkyawan tubali na ci gaban lamarin tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha.
Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wataala wanda ya nuna muna wannan rana wanda muka karɓi bakuncin wayannan mutane daga UNDP. Kamar wanda yadda aka sani, tana cikin ƙungiya ta bil adama wadda take kai ɗauki a wajajen da aka samu ibtila'i, musamman kamar irin wannan jiha tamu wanda sha'anin tsaro wanda ya taɓarɓare ya kawo rasa rayuka, ya kawo rasa abubuwa da dama. Shi na sa suka ga cikin irin garzayawa da taimako ya kamata su zo su taimaka ma irin wannan faɗi tashi da mai girma gwamna yake yi na neman a samu sauƙi a cikin jiha. Kamar yadda suka riga suka bayani, sun zo ne saboda su ba da tasu gudunmuwa wajen farfaɗo da tattalin arziki da kuma ƙoƙarin ganin cewa abubuwan da aka rasa an same su, ta wajen kuma neman mutane su fahimci ya kamata a zauna lafiya, a dai ba da gudunmuwa ta yadda duk tallafi yadda mutane za su samu su dawo da rayuwarsu kamar yadda aka saba da. To wannan shine muka zo muka tattauna tsare-tsaren za a fito da su na ganin wannan taimakon ya kai ga inda ake buƙatar shi. Mai girma gwamna ya sa na tare su kuma mai masu kyakkyawan taro tun da shi yana can shi ma yana wadata shi na ganin cewa ƙawata ta samu sa'ida. To dalilin da ya sa muka zauna kenan, kuma mun samu haɗin kai, mun samu fahimtar juna, kuma ba da daɗewa ba za a fara ganin sakamakon wannan zama da muka yi.
Ziyarar dai ta samu halartar shugaban ma'aikata na jihar Zamfara Ahmad Aliyu Liman, kwamishinonin tsaro da lamuran cikin gida Bala Muhammad Mai Riga, ƙananan hukumomi da lamuran sarautu Ahmad Garban Yandi, cigaban matasa da wasanni Tasi'u Musa Shinkafi, mata da ƙananan yara Dr. Nafisa Muhammad Maradun da kuma babban mataimaki na musamman ga gwamna kan sha'anin wayar da kan al'umma Faruk Ahmad Gusau da dai sauransu.
To su ma muna musu fatar Allah ya ba su ikon aiwatar da wannan yarjejeniya ko kuma haɗin gwiwa tsakaninsu da gwamnatin jihar Zamfaran a fafutukar da ake na ganin an gano bakin zaren warware matsalar tsaro da ke addabar jihar da kuma tallafa ma waɗanda wannan matsala ta yi wa ta'adi kawo yanzu. To bari mu leƙa jami'ar tarayya da ke nan Gusau, inda a wannan makon da ya shige ne wasu 'yan bindiga suka kai mummunan hari a wannan yanki, wato Sabon Gida, wanda shine ya baiwa wannan jami'a mazauni, inda kuma suka afka gidajen wasu ɗaliban makarantar mata, wato gidajen kwanan ɗaliban makarantar mata har guda uku, suka kuma yi awon gaba da tarin ɗalibai.
Kazalika da wasu masu aikin gini da ke cikin wannan makaranta da ma wasu mutanen gari. To kasancewar jami'an tsaro sun huɓɓasa na samun nasarar ceto wasu daga cikin waɗannan bayin Allah, ya sa mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi, ya jagoranci wata ƙaƙƙarfar tawaga ta gwamnatin jihar Zamfaran haɗin gwiwa da shugabannin hukumin tsaro da ke aiki a wannan jiha don kai ziyarar jaje a wannan jami'a da kuma ƙara tabbatarwa mahukunta jami'ar da ɗalibanta cewar za a yi duk mai yiwuwa don tabbatar da ganin an dawo da sauran waɗanda yanzu haka ke hannun waɗannan mahara. Ga dai yadda wannan ziyara ta kaya.
A daren ranar Juma'ar ta gabata dai ne wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kai farmaki a ƙauyen Sabon Gida, mazaunin jami'ar tarayya da ke Gusau, inda suka yi awon gaba da tarin ɗalibai mata daga cikin ɗakunan kwanansu uku da ke gab da mazaunin jami'ar. 'Yan bindigar sun kuma yi garkuwa da babban jami'in kula da hidimar baƙi na jami'ar, wasu leburori da kuma wasu mazauna wannan yanki.
Ga dai lokacin da suka zo, ƙarfe 3 saura minti 10 suka zo ainihin gidan, wata babba daga cikinsu ta fara kirana da a kawo musu ɗauki. Mun yi trying a kirawo jami'an tsaro, har sun yi awa 1 a wajen suna bugun gate ɗin gidan, babu jami'an tsaron da ya zo.
Yanzu kamar wannan gida da muke ciki, ɗalibi nawa a ciki?
Ɗalibi 11, biyar sun dawo.
Baya ga wannan gidan, an ce akwai wasu gidaje biyu da suka
Akwai wasu gidaje opposite ga gidajen. Ɗaya gidan mutum biyar, ɗaya gidan mutum bakwai. Amma su babu wacce ta dawo daga cikinsu.
To ta yaya suka samu suka shigo cikin wannan gida?
To sun yi amfani ne da taɓarya tasa suka haci suka shigo cikin gidan. Sun yi awa 1 suna bugun gambun gidan sannan suka shigo.
Ɗaki tara ne a cikin gidan, amma kuma ɗaki uku adda mutane saboda saura ba su samu dawowa maka hutu ba. Don ma akwai wadda yau za ta dawo, har ta biyo hanya sai ta ji labarin cewa ga abin da ke nan, sai ta koma.
Ta yaya suka samu nasarar shigowa wannan gida?
Eto, da sun ka zo bakin ƙofar gidan, sun yi amfani da gatari da adda da taɓari, sun ka samu ɓalla ƙofar gidan, kanan sun ka shigo. Da kuma sun ka shigo, sai sun ka ɓaɓɓalle ɗakunan da babu kowa, suka babu kowa inda adda mutanen, da kuma suka shiga suka samu hikai da su.
Kai ga lokacin kana ina?
Ni ga lokacin ina cikin gida, amma kuma ba ni da ikon damar samun hitowa. Gidana na nan gefe ga gidansu inda suke, ba nisa da nan. Ba ni da ikon hitowa saboda ga lokacin duk akwai ɓarayin da ke zagaye da dukkanin garin namu nan yankin inda muke.
Wajen mutum uku suka zo ɗaka suka tsare. Suka tambaye ni, "Kai ke gadin a wannan wuri?" Na ce, "To ni ba ni ke gadi ba. Ni ba ni gadi, kamata ke zaman gadi." Na ce, "Ba ka gadi baba?" Na ce, "Ni ba ni gadi." Aka ce, "To baba, kwanta haka." Na yi kwance na. Kuma wani ya dawo ya ce mani in ba shi gatari. Na ce ni ba ni da gatari. Suka ga wani kwashe na suka ɗauko. Bayan sun ɗauko kwashen kuma suka bai yi masu ba, suka zo suka ɗauko taɓare na cikin gidana, suka kama bugun gambun waɗan gambuna. Ni ko ɗakin mata na ko ina su ne. Don nan gidana suka fara shiga. Sai suka gama wannan binciken gidana, sannan suka zo ɗauko taɓare da kwashe suka kama bugun wannan gambo ina zanne. Ka ji yadda aka yi.
Ba abin da suka ɗauka daga gidanka?
Sai mutum guda suka ɗauka, sun ɗauki mutum guda. Eh, yaro na, eh, yaro na ba. Eh, sun ɗauki yaro na.
Daga bisani dai tawagar jami'an tsaro ta samu nasarar kuɓutar da shidda daga cikin ɗaliban, yayin da biyu daga cikinsu suka samu nasarar kuɓucewa daga hannun 'yan bindigar.
To daga nan dai mun yi kamar tafiya awa 7. In mun yi kamar awa 3, sun dai tsaya da mu mun huta su. Sannan mun kai wani wuri inda ruwa, sun ce duk wanda ya jin kisa ya tara hannun shi ya ɗibi ruwa ya sha. Mun yi haka nan, to mun je wani wuri mun tsaya mun yi kamar minti 20, sai sun ka fito da babura kamar guda bakwai. Sai sun ka fara ɗaukan mutum biyu. Sun ce in sun je sun aje mu za su dawo su ɗauki sauran. To sun ɗauke mu ne mun yi tafiya gaskiya mai nisa, sai ga sojoji sun ka buɗa musu wuta, sun ka kashe mutum guda cikinsu.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi, ya dai jagoranci wata ƙaƙƙarfar tawagar jami'an gwamnatin jiha da shugabannin hukumomin tsaro da ke aiki a wannan jiha Wajen kai ziyarar jaje ga jami'ar tare da jaddada ƙudurin gwamnati na yin duk mai yiwuwa don ceto waɗanda ke hannun maharan, kazalika da ɗaukar ƙwararan matakan rigakafin sake aukuwar hakan a nan gaba.
Tare da dukkan shugabannin security a jihar Zamfara, a madadin gwamnatin jihar Zamfara, mu nuna tausayinmu da baƙin cikinmu akan abin da ya faru gare mu, wanda yake mun yi baƙin ciki a haka, kuma muna roƙon Allah ya tona musu asiri, ya watsar da duk shirin suke yi. Da wannan ina tabbatar ma da ku da kuka samu kanku haka, da uwayenmu da dukkan shugabannin makaranta, cewa a yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ta zauna kamar ta saba da dukkan shugabannin tsaro, ganin sauran 'yan uwanmu ko ɗiyanmu da ke ci hannunsu an kwato su da ikon Allah. Kuma muna godiya ga su shugabannin tsaro da haɗin kan suke baiwa. Yana tabbatar muku yanzu haka suna can tare da su, suna halbin juna, kuma da yardar Allah sai an karɓo su. Kuma za mu tabbatar da zaman lahiya da tsaro ingantacce a wannan makaranta da dukkan ƙauyukan da ke nan. Wannan ba zai taɓa faruwa ba in Allah ya yarda, domin za mu bar komi ga Allah, kuma za mu ga mun abin da ya kamata mun yi, za mu yi insha Allah. Ba mu zauna ba tun da abin ya faru, kuma ba za mu zauna ba sai mun ga an dawo da 'yan uwanmu da ke cikin hannunsu. Allah ya ba mu nasara.
Security agencies ba su zauna ba tun da aka kawo wannan ƙara. Muna ƙoƙari, kuma yanzu nan har mun samu waɗannan ɓarayin a daji. Jiragen sama suna a kansu, sannan kuma sojoji da 'yan sanda a ƙasa suna gewaye da su. Muna ƙoƙarin mu ga cewa ba a samu wani daga cikin ɗaliban nan ya mutu ba. Wannan ita ce matsalar da muke fuskanta yanzu. Muna son mu ga yadda za a yi mu ceto su ba tare da ɗaya daga cikinsu ya mutu ba, insha Allah. Abin da muke yi shine, kamar yadda na gaya muku a cikin Turanci, ni yanzu nan kwana na 6 a nan, aka kawo ni a nan, kuma ina ganin an kawo ni ne saboda in kawo canji. Insha Allah Rabbi kuma zan kawo canji. Na yi muku alƙawali da izinin Allah zan kawo motocin da za su dinga patrol, kuma za su yi station a nan a gaban university ɗin nan. Idan muka yi haka, kaga za a tsare ɗalibai su ci gaba da karatunsu, malamai ma kowa ya samu sa'ida ya yi abin da ya dace.
Muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara a irin kulawa da ta nuna na ba da kyakkyawan tsaro ga wannan jami'a. Sai dai da yake shi abu idan lokacin shi ya zo, babu wanda ya iya tsaye da shi, saboda hukunci ne na Ubangiji. Tun lokacin da aka ji labarin wayannan mutane suna saman mashina, duk da yake ba a san inda za su ba, an yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro domin su ba da tasu gudunmawa. So duk da haka, da yake Allah ya kaddarta wannan abu zai faru, ya faru. Sun ɗebi ɗalibai da wasu waɗanda suke aiki a cikin makarantar nan. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari wurin rescue ɗin aƙalla mutum shida, kuma mutum biyu sun tsero. Kuma a halin da ake ciki yanzu, bayanin da ke zo mana, jami'an tsaro suna nan suna ci gaba da iyakar ƙoƙarin su wurin ƙwato sauran mutanen da suke hannunsu. Allah ya ba jami'an tsaro sa'a. Duk wanda yake ba da gudunmawa wurin ganin cewa an kare rayukan jama'a, ba nan makaranta kawai ba, Allah ya taimake shi. Da haka kuma muke roƙo ga gwamnatin jiha da jami'an tsaron da suka zo wannan jami'a da don Allah su ci gaba da jajircewa. Mu kuma a namu ɓangare, duk lokacin da muka ga wani bayani wanda zai taimaka wurin magance wannan matsala, insha Allah za mu ba da. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode.
Wannan hari dai na zuwa kimanin watanni 3 da ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau suka gudanar da wata zanga-zanga mai haɗari sanadiyar sace wasu abokanin karatunsu biyar da 'yan bindigar suka yi a shiyar Damba, waɗanda daga bisani aka sako kimanin makonni 5 da suka gabata.
Da fatar mu Allah ya ba da sa'a ya kuma sa wannan al'amari ya zama shine na ƙarshe. A samu zaman lafiya mai ɗorewa ba a wannan yanki ba kawai, a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. To bari mu sake komawa fadar gwamnatin jihar Zamfara. Wannan karon Gwamna Dauda Lawal ne ya jagoranci wato baiwa sabbin ɗalibai da kwalejin ƙere-ƙere da kimiyya ta jiha, wato ZACAS, ta ɗauka a wannan shekara rantsuwar ɗaukar su a wannan makaranta.
Inda gwamnan ya yi amfani da wannan damar ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba ɗaukar ƙwararan matakai da ke da manufar farfaɗo da ɓangaren ilimi a matsayinsa na asasi na samun ci gaba ta kowane hauji. Bukin ɗaukar sabbin ɗaliban kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau, wato ZACAS, waɗanda za su yi karatun kwasa-kwasai daban-daban a wannan zango, shi dai ne na farko da gwamnan da ke kan mulki ya halarta tun bayan da aka kafa kwalejin fiye da shekaru 23 da suka gabata.
I will observe the rules.
I will observe the rules And regulation of the college.
and regulation of the college. To the best of my ability.
To the best of my ability.
Gwamna Dauda Lawal ya dai taya ɗaliban murna bisa samun gurabun karatu da suka yi a kwalejin, tare da yin kira gare su da su zama jakadu na gari ta hanyar mai da hankali ka'in da na'in ga karatunsu da kuma kauce ma duk wani nau'in rashin tarbiyya. Gwamnan, wanda ya ce yana bibiye da lamuran kwalejin tsawon shekaru, ya yaba da irin namijin ƙoƙarin da ta yi kawo yanzu wajen sauke nauyin da ke kanta, lamarin da ya sa ta yi wa takwarorinta fintinkau a wannan fage. Gwamna Dauda Lawal ya jaddada aniyar gwamnatin sa na ɗaukar ƙwararan matakai na farfaɗo da ɓangaren ilimi a jihar nan ta hanyar samar da kyakkyawan yanayi da zai baiwa kowane ɗan jiha damar samun ilimi mai inganci a kowane mataki. Gwamnan ya ce yana sane da tarin ƙalubale da yanzu haka suka dabaibaye kwalejin, inda ya ba da tabbacin abin da ya kamata don shawo kansu.
We are fully aware of all the challenges this college is facing, and we are coming with robust programs to make sure all these issues are resolved within the shortest possible time, inshallah.
Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Malam Yahaya Madawaki, wanda ya ce halartar bikin da gwamnan ya yi da kansa na jaddada irin mahimmancin da ya baiwa ɓangaren ilimi, ya ce ma'aikatar za ta yi aiki hurjanjan wajen aiwatar da muhimman shirarruwa da tsare-tsaren da gwamnati ke da su a ɓangaren ilimi da manufar ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari. Tun farko a jawabinsa, shugaban kwalejin fasaha da kimiyya ta jihar Zamfara da ke nan Gusau, Dr. Yakubu Sanusi, ya ce zuwa yanzu kwalejin ta yi dubban ɗalibai a fannuna daban-daban, inda wasu su ma yanzu haka suna da digiri na biyu da ma digirin digirgir. Dr. Yakubu Sanusi, wanda ya jinjina wa gwamna Dauda Lawal bisa ɗaukar ɗalibai kimanin 200 da ke karatu a kwalejin tsawon shekaru a kowace shekara, ya bayyana buƙatar da ke akwai ga gwamnatin jiha ta gaggauta kawo wa makarantar ɗauki don ceto ta daga mawuyacin halin da take ciki. Jimillar ɗalibai 2,369 dai ne kwalejin ta baiwa gurabun karatu a shekarar karatu ta bana. To duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauki da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.